Kano daga Dutsen Dala, tarihin kafuwar Kano da bunƙasarta. A yau za mu duba tarihi da kuma muhimmanci na Dutsen Dala, wato dai muhimmancinsa a tarihin Kano da rawar da ya taka wajen kafuwar Kano baki ɗaya. Dutsen Dala dai ya kasance ɗaya daga cikin wuraren tarihi mafiya daraja, ba ma iya ƙasar Kano ba, har ma ƙasar Hausa baki ɗaya. An ce sunan dutsen ya samo asali ne daga wani maharbi mai suna Dala, wanda idan za ku iya tunawa mun yi muku bayani cewar ya fito ne daga yankin Dala na yankin ƙasar Habasha, wato Ethiopia a yanzu. Kuma shi wannan Dala ya kasance maharbi, kuma ya taso daga yankinsu na Dala tare da mabiyansa har suka sauka a farfajiyar da ake kira ƙasar Kano. Kuma ya zauna a ƙasan Dutsen Dala, ya kuma kafa alƙarya a wannan guri, yana farauta da sauran harkokinsa na yau da gobe tare da iyalansa da mabiyansa. To don haka an ce sunan Dutsen Dala ya samo asali ne daga wannan mutum mai suna Dala. Wani muhimmin abu da ya kamata mu sani shine Dutsen Dala na ɗaya daga cikin muhimman wuraren da ake nazarin tarihi a kansu, wato archaeological site a turance. Masana tarihi sun gano cewa an fara zama a yankin tun cikin ƙarni na kusan 6 bayan haihuwar Annabi Isa, wato 6th century AD, wato je ƙarni na 6 miladiya. Wannan ya sa Dutsen Dala ke zama tushen tarihin birnin Kano da kuma ɗaya daga cikin muhimman ginshiƙan ci gaban daulolin Hausa gaba ɗaya. A hakika tasirin Dutsen Dala ya wuce Kano kawai, ya kasance muhimmin madubi da tushen ci gaban al'ummomin Hausawa da zamantakewarsu da tsarin mulki da al'adu, wanda suka taka muhimmiyar rawa wajen gina wayewar kan Hausawa da sauran ƙasashe da ke cikin yankin Sabana na yankin Afirka, wato yammacin Afirka kenan, ƙasar baƙaƙen fata ta Biladu Sudan. Daga cikin abubuwan ban sha'awa da ke kan Dutsen Dala akwai rijiyar kare kukanka. Rijiyar da ake cewa tana da zurfi ƙwarai da gaske, har idan aka jefa dutse ciki sai bayan kusan minti 25 zai kai ga ruwa, wato dai zai kai ga ƙasar rijiyar. Wannan rijiya tana da alaƙa da almara da tsoro, inda mutanen yankin ke gujewa ɗiban ruwa daga cikinta saboda fargabar faɗuwa ko kuma nutsewa a cikinta. Kuma wannan al'ada tana nan har yanzu. A da hawa Dutsen Dala yana da wahala sosai, amma da ci gaban zamani an gina matakai guda 999 daga ƙasa zuwa saman dutse, wato dai matattakalar bene, wanda ya bawa masu yawon buɗe ido da masu nazarin tarihi damar kai ziyara zuwa saman dutsen cikin sauƙi. Haka kuma a tarihin Kano an yi imani cewa Dutsen Dala ne tushen asalin birnin. Har zuwa ƙarshen ƙarni na 15 sunan Dala shi ake amfani da shi wajen nuni da yankin da ke nufi da ƙasar Kano. A nan ne zuriyar wato dai Dala, mutanen Dala suka kasance sun yi al'amurorinsu na yau da gobe, kuma duk wata wayewa da ci gaba da tsarin shugabanci da aka kafa a Kano a wancan lokaci ya samo asali ne a Dutsen Dala. Bayan wucewar Dala, wato dai ka jikokinsa sun biyo baya, kuma kamar yadda muka baku labari a baya, ɗaya daga cikin shahararrun jikokinsa shine Barbushe, wanda ya kasance mai ƙarfi, mafarauci kuma matsafi mai kula da tsarin bautar gunkin Tsumburbura. Kuma Barbushe ya kasance shugaba wato na mutanen alƙaryar Kano baki ɗaya. Kuma Dutsen Dala ya zama wani mazauni wanda a samansa wannan ɗaki na wato gunkin tsafin Tsumburbura yake. Dutsen Dala, kamar yadda muka faɗa, ya kasance cibiyar addini, al'ada da mulki tun kafin shigowar musulunci ko kafa masarauta a Kano. Wannan ya tabbatar da matsayin dutsen a matsayin ginshikin kafuwar Kano. Dutsen Dala ba dutse kawai bane, wuri ne da ya haɓaka tun daga zamanin maharbi Dala, kuma ya zama cibiyar bauta da al'adu a zamanin Barbushe, ya zama tushen kafa Kano.
Sannan ya ci gaba da kasancewa muhimmin abin nazari da sha'awa, musamman a ɓangaren al'adu da tarihi, har zuwa yau a Kano. Wannan dai shine takaitaccen bayani akan wannan muhimmin dutse na Dutsen Dala, wanda ya kasance abin alfahari, abin kallo, abin tarihi, abin tutiya na al'adar mutanen Kano, ko mu ce ƙasar Hausa gaba ɗaya.